Alhamdulillah, kai tsaye kamar yadda aka faɗa cewa za mu shiga ga lakcoci da za a gabatar. Zan yi amfani da dama a gabatar mana da malami mai jawabi na farko, Dr. Yahaya Tanko. Kamar yadda na faɗa ɗazu a gabatarwa ta, ya shahara akan abin da ya shafi maganar riba, kasuwanci na zamani da tsarin wato ainihin banki. Cikin ƙoƙarinsa, alhamdulillah, yanzu gashi mun samu Jaiz Bank, an samu sauƙi. A cikin ƙoƙarinsa kuma an sake samun wani yunƙuri a Jami'a Bayero ta Kano, inda aka samu cibiya ta kula da tattalin arziki ta fuskar musulunci. Allah ya saka masa alkhairi bisa wannan ƙoƙari da ya tsaye yana yi tsawon shekara 30 kenan. Zan gabatar da liman Dr. Yahaya Tanko don ya gabatar da jawabinsa insha Allah. Dr.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, shugaban taro, shugaban wannan inuwa mai albarka, wakilin gwamnan jihar Kano, to a yi haƙuri sai in ce sauran manyan baƙi da shugabanni, malamai, 'yan uwana sauran musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko wannan so in ce na yi matuƙar farin ciki da ƙoƙari da wannan inuwa ta yi dangane da kiran wannan taro, kuma musamman a daidai wannan lokaci na watan Ramadana tsakiyarsa, wato lokacin da ake gafara. Domin farkonsa rahama, tsakiyarsa gafara, ƙarshensa ‘yantawa daga wuta. Allah ka sanya ma ci gaba ɗaya. Na yi matuƙar farin ciki saboda abubuwa guda uku. Na farko dai, taken wannan taro ya faɗo cikin abubuwan da nake kira wato matsaloli na ca uku, ca guda uku, wato talauci, jahilci, zalunci. Wanda babu shakka kusan kowane ɗaya aka ɗauka ake so a maganinsa, to za ka ga biyun sun taho an haɗa da su. Na yi farin ciki saboda tunanina ya dace da tunanin shugabannin wannan inuwa. Saboda me? A jawabi da malamai wanda muke gabatarwa, wanda a yanzu ya da shekara wajen 40 ana yi a SAS, bana sai zamana babban jigo da muka ɗora, wanda duk sauran wato topics, maudu'ai muke zirawa a ciki, sai zama shine matsalolin musulmi da maganinsu a musulunci. To kaga kenan kamar tunaninmu ya zama ɗaya, domin gashi yau ana ƙoƙari a zuwa a haɗu a tattauna a ga hanyoyi da matakai na magance talauci kuma a musulunci. Abu na uku da ya sa ne farin ciki shine, wato na ji daɗi ƙwarai da gaske kasancewar musulmi ana ƙoƙarin a dawo da su kan hanya, cewa su dinga tunanin warware matsalolinsu a cikin musulunci. Ina da ban takaici, kana musulmi wanda duk wata matsala musulunci ya bayar da hanyar warware ta, amma kuma ka nemi hanyar warware matsalarka a wajen musulunci.
Saboda haka wannan ina nuna cikar cewa mun yarda mu musulmi ne idan ya zama ne cewa muna ƙoƙarin warware matsalolinmu a cikin wannan addini ba daga wajensa ba. To alhamdulillahi, a wannan rana ta Lahadi 14 ga Ramadana na shekarar hijira 1437, wanda ya daidai da 19 ga watan Yuni shekarar miladiya 2016, Allah ya kawo mu za mu tattauna, ko in ce wato zan tattauna tare da ku game da hanyoyi da matakai na magance talauci a tsakanin musulmi. Wato alhamdulillahi, shugaban taro ya ce wanda duk ya samu kansa a talauci shi ya so. To babu shakka a musulunci in muka duba za mu iya cewa akwai wani abu kwatankwacin haka, domin dai Allah da rahamarsa da ya saukar da Alƙur'ani kuma ya aiko manzansa, manzan rahama, kuma rahama tana daga cikin babban jigo na addinin musulunci da dalilan aiko wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ku haka ne, to Allah ba zai zubo bayansa bayan ƙasa ba don su sha wuya, don su yi talauci. Saboda haka babu shakka idan muka bi tsari na musulunci, to zai zama na ainihin talauci sai dai abin da ba a rasa ba. Muna fata Allah ya taimake mu. Wannan maudu'i na yi ƙoƙarin tattauna shi ta ɓangarori guda biyar. Na farko dai na ce ma huwal faqr, menene talauci? Na biyu, khattul faqr, wato layin talauci wanda ake cewa poverty line. Abu na uku, asbabul faqr, abubuwan da suke janyo talauci. Abu na huɗu, ina so mu tattauna akan mawqiful Islami min al-faqr, matsayin musulunci dangane da talauci, yadda ya tattauna a kansa. To an ce minti 20, saboda haka sai dai ne a gurguje kenan. Yadda musulunci, wato wata ya gana jero abubuwan da yawa, to zan yi sa a gurguje. Wato yadda musulunci ya kalli talauci da kuma yadda ya yi ƙoƙarin maganinsa. To sai abu na ƙarshe, wannan shine abin da muke kira samimul mawdu. Wato haƙiƙanin abin da ake so a magana a kai, wato hanyoyi. To yauwa, to madana ɗauka ya fi haka ba. Da ce ya kai za a yi minti 40.
Chairman ne ce a rage zuwa 30.
To yauwa, saboda haka shi ma ya faɗa, sakatare ya faɗa, ya ce ni minti 40. To yanzu kuma an mai da shi. To dai bari na tafi ga abu na farko da na ce, wato mu ma san menene talauci. Wato talauci, malamai suna fassara shi da cewa shi ne gaza samun mafi ƙarancin abin da mutum yake buƙata wajen warware muhimman matsalolinsa na rayuwa. Kamar me? Kamar abinci, mazauni, tufafi, magani in an samu rashin lafiya, da kuma zirga-zirga. Waɗannan duka larura ne, dole ne ga ainihin ɗan adam. To idan mutum ya zama cewa ya gaza samun yadda zai biya waɗannan bukatu na dole, to yana cikin matalauta. Mutum ya zama yana cikin matalauta.
Ina cewa matalauta saboda ni a wajena akwai bambanci tsakanin talakawa da matalauta. Talakawa ma ya ce dukkaninmu nan talakawa ne in ban da shugabanni suke cikinmu. Domin ma'anarsa shine duk wanda ba shugaba ba talaka ne, talakan ƙasa ne. Amma matalauci shi nake bayani yanzu, wanda tana yiwa a samu shugaba ya zama matalauci. Ba ina cewa manyan shugabannin ba, a yanzu kamar mai unguwa, a ya samu mai unguwa ya zama matalauci, amma baya cikin talakawa. Haka nan dagaci ana iya samu, to daga nan sai in tsaya. To a taƙaice dai wannan shine talauci. Ina fata ya zama mafi yawa daga cikin ba ma cikin wannan tarifin. To sai me? Sai abin da ake kira khattul faqri, layin talauci, ko kuma layin matalauta. In an ce layi, mun sana nufin iyaka, wato layin da in ka fada a kansa ko kai ƙasa da shi, to kana cikin matalauta. Babban Bankin Duniya ya bayar da nasa lissafin wanda yake nuna idan mutum ina samun wannan abin a shekara ko ƙasa da haka, to shine wato ya zama matalauci kenan. Sun ce idan abin da kake samu a shekara ya zama $600, wato kimanin naira 204,000 a shekara, ko ya zama ainihin a wata in an lissafa zai zama naira 17,000, ko kuma a rana in an lissafa zai zama 560 kake samu, naira 560. To in ka zama haka ko ƙasa da haka, in ji Babban Banki na Duniya ya ce kana cikin matalauta. To nan fassara su kenan a tasu fassara. To tunda mu a musulunci muke magana, sai mu zo mu ga kuma to a musulunci wane ne matalauci? Mazhabobi, musamman mazhabobin nan guda huɗu, Hanafiya da Malikiya, Shafi'iya da Hambaliya, duka sun yi bayani game da wane ne matalauci. Hanafiya da Malikiya suna da ra'ayi kusan ɗaya, inda suke cewa wanda abin da ike da shi a shekara zai ishe shi a shekara shine kimanin nisabi, wato nisabin zakka, wanda a yanzu majalisar malamai ta jihar Kano abin da ta fitar shine 765,000. To in kana da wannan, to kana cikin matalauta. Haka Hanafiya, kusan Malikiya su ma suka ce. To sai mu ga fassarar matalauci daga Bankin Duniya da fassarar matalauci a musulunci, wanne ne ya faɗaɗa abin? Wanne ne ya faɗaɗawa? Musulunci. Kaga daga nan za mu fara ganewa cewa musulunci so yake kowa ya zama mawadaci, sai ‘yan kaɗan sun da zama matalauta. To mazabar Shafi'iyya da Hambaliya su cewa suka yi matalauci shine wanda ba shi da komai, misali, wato fakiri suka fasara fakir, amma a wajensu miskini ya fi shi dama-dama. To hakika ni na fi karyawa ga mazabar Hanafiya, Musamman a sha'anin harkokin kasuwanci, mazhabar Hanafiya tana da faɗi ƙwarai da gaske, tana da yalwatawa, za ka samu abubuwa da yawa a cikinta. To kuma ga Imamul Gazali, shi kuma yana fassara matalauci inda ya ce shi ne wanda yake da abin da zai biya, yana da abin da zai biya bukatunsa na tilas. Wanda yake da abin da zai biya bukatunsa na tilas. Mun kuma faɗi bukatun tilas ɗin nan kamar abinci, kamar tufafi, kamar wurin zama, kamar zirga-zirga, kamar kuɗin magani. To wanda yake da wannan, ba ko wanda yake ƙasa da wannan ba. In kana da wannan ma baka wuce haka ba, to kai matalauci ne. Saboda haka duka wani yana nuna mana me? Yana nuna mana cewa musulunci ya fi ɗauka abin da faɗi, saboda musulunci yana son wato mutane su zama masu arziki, mawadata, ba matalauta ba. Abu na uku, na ce zan yi bayani game da asbabul fakri. Asbabul fakri, wato abubuwan da suke janyo talauci. Saboda haka ashe kenan idan har da akwai abubuwan da suke janyo talauci, talauci ba halittar mu ake da shi ba kenan. Talauci kuma baya bin launin fata. Talauci kuma baya bin area da kake zaune a duniya, wanda a yanzu kusa haka aka ɗauka. Wanda ba fari ba to yana tare talauci. Domin a waccan lissafi da Bankin Duniya ya bayar, ya nuna cewa ƙasashe matalauta mafi yawansu Afirka ne. Kaka wato ainihin wanda ba farare ba, wato talauci ya fi bin su, kamar su ake haifa talauci. To, daga cikin abubuwan da suke janyo talauci akwai lalaci da rashin zuciya. Lalaci da rashin zuciya. Musulunci baya son lalaci, baya son kuma ka zama mara zuciya. Musulunci ina son musulmi ya zama wato mai ƙarfi, mai ƙarfin hali, mai kuzari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Yace wa fi kullin khair. Wato mu'mini ga ƙarfa mai kazar-kazar shi yafi, kuma shi yafi soyuwa a wajen Allah daga mumini na rauna, ko da yake dai kowanne akwai alkhairi a cikinsa, amma kaga an zaɓi mai kazar-kazar mai zuciya. Abin takaici shi ne mu galibi mafi yawan mu ba mu da wannan siffa. Ku yi haƙuri, muna da yawan lalaci ko ba mu da zuciya, musamman da ina magana a Najeriya. Wataƙila kuma Najeriya ka ce Hausa Fulani. Ku dai yi haƙuri fa, domin haɗuwa muka yi za mu yi kwan bulala ko misali, musamman ka ce mu. Don misali, in ka duba sai ka ga a wasu ƙasashe irin yadda muke da karyayyar zuciya, wasu ƙasashen ko da suna da rashin wadata amma ba su da karyewar zuci. Kullum nakan yi misali da Sudan. Sudan mun fi su arziki, amma suna da jin izza. Malamansu da shugabanninsu sun tarbiyyace su akan jin izza. Izza fa ba girman kai bace. Allah ya ce walillahi izzatu wali rasulihi wali mu'minina. Akwai wani lokaci shekaru kan uku ko huɗu da na je Sudan, Inda aka sauke ni, otal da aka sauke ni, mun tsaya kafin mu shiga, sai na ga matasa su biyar a kan bola suna tsince-tsince, tsince-tsince, abinda muke cewa jari bola ko? Bola jari. Eh. Amma da na tambayi wani daga cikin ɗalibai da suka je karatu Sudan, sai shi kaga waɗannan da suke tsince-tsincen nan, inda za ka kira wani ka ce ga sadaka, ba zai karɓa ba, saboda jin isa. Gare ya yi abin da ko da ana ganin wulakance ne, ya yi abin da wato zai kare kansa ga biran bara. Tabin takaici, wato mu a yanzu ko a Saudiya ma da muke zuwa aikin haji, mun fice wajen neman me ake kiransa? Sabil. Sai ga mutum alhaji ne mawadaci a nan, amma da zarar an zo raba sabil, shi ke da gudu ina bin shiga cikin layi saboda karyewar zuciya. To a taƙaice dai, matsala ta farko ita ce wannan lalaci da karyewar zuci. Matsala ta biyu, bin haramtattun hanyoyi, bin haramtattun hanyoyi wajen neman arziki, wanda za mu bayaninsa a baya, amma dai wasu za su ji kamar wannan ba matsala ba ce. Abin da zan gaya maka anan shine babu yadda za a ce Allah ya haramta wannan hanya ta neman arziki kuma ka samu albarka a cikinta. Ba za ta yi ba. Ta biyu kenan. Hanya ta uku shine me? Shine rashin tsara, rashin tsari, ko kuma in ce rashin tsaro a ƙasa. Rashin tsaro a ƙasa. Idan ƙasa ta zama babu tsaro, balle a ce an ɗauki lokaci mai tsawo, wannan ƙasa takan zama, mutane sukan zama suna cikin talauci. Kuma watakila ma iya cewa mu a yanzu jiyau ne ba ganau ba ko? Jiyau, ji a jiki, ba ganau ba. Ba daga Zazzau na zo fa. Ya gudu. Ji a jiki kenan. Eh, ba gani kawai muke ba. Kuma ka tambayi 'yan kasuwa na Kantin Kwari da na Sabon Gari ka ji yadda wani abu fara kansu. Wani abu da yake janyo talauci shine idan ya zama tsarin tattalin arziki na ƙasa ya fifita shugabanni akan sauran mutanen ƙasa. Wato ya zama ne cewa tattalin arziki na ƙasa, kusan mafi yawan wadata ƙasa tana tafiya wajen shugabanni. To wannan ma zai janyo a sami talauci, kamar yadda shi ma wannan na iya cewa mu jiyau ne ba ganau ba. Kwanan nan aka nuna wata jarida ta nuna, sai dai in ba wasu abubuwan. Kwanan nan wata jarida ta nuna 'yan majalisar mu, ga ɗan majalisa a tsaye, ga kuɗaɗen da suke ta shiga aljihunsa ko ta ina, wani ta nan, wani ta can, wani suna ta zura cikin aljihunsa. Bai riƙe adadin kuɗin ba, wataƙila 'yan jarida sa faɗa. To kaga wannan fa wai a tsari ne aka tsara haka. To babu shakka in ya zama haka, dole sauran mutanen ƙasa su zama Allah ya ba ku mu samu. Kamar yadda muke ake ta bin su ana cewa Allah kiyaye ka, Allah kiyaye ka. Abu na huɗu, idan ya zamana cewa siyasar ƙasa ta nisantu ga talakawa, ba ta kusa da talakawa, to wannan ma ina janyo wannan a manta da su. Kaga ainihin inda hedikwatar ƙasa take, a nan ne ake wace-wacen arziki, amma wanda suke talakawa na nesa suna cikin wahala.
Abu na shida shi ne zama an sami shugabanni masu wawasu. Za ku ji kamar da Najeriya kaɗai nake magana, ko ba kuma? Shugabanni masu wawasu, wawasan nan dai duka mun ji yanzu wasu sun wawasa, amma kuma sun ci ya fi ƙarfin cikinsu. Abu na ƙarshe da yake janyo talauci shine ce rashin lafiya ko kuma wata nakasa ko tsufa. To shi ma ina cin abin da yake janyo talauci, ko da dai ana cewa ba nakasashe yawwa. To wannan kenan a gurguje. Mu tafi matsayin musulunci dangane da wannan matsala ta talauci. To a gaskiya da na yi filla-filla, amma zan bayar a dunkule saboda lokaci. Filla-filla da na yi ta ce, Alƙur'ani ya nuna adadin kalmar talauci ta zo a cikinsa, adadin kalmar wadata da mawadata da ta zo a ciki, da an ƙidaye wannan kalma, da adadin lafazin miskini da ya zo a cikin Alƙur'ani, da adadin lafazin mabaraci nawa ne suka zo a Alƙur'ani, da adadin wato raunana, wato kalma ta ma'ana addu'afa, adadinta a cikin Alƙur'ani, da kuma ainihin wanda ba su da shi amma ba sa zuwa roƙo, almahrum kenan, da Allah ya ce lissa'ili wal mahrum. Sannan adadin kalmar zakka, wadda malamin ya ce ta zo sau 32, wannan ya kamata ku riƙe, ta zo da yawa. Akwai wasu wanda su huɗu kawai suka zo, saboda me? Wani ina nuna kamar musulunci baya so a sami irinsu. Misali ba lokaci, amma dai adadi a dunkule wanda ya shafi sha'anin talauci wurare ayoyi daban-daban sun zo sau 235. Wannan ina nuna me? Ina nuna damuwar musulunci da sha'anin talauci. Shi sa Alƙur'ani har aka samu wannan adadi, wato wanda duk waɗannan abubuwa sun shafi me? Sun shafi sha'anin talauci ne da yadda za a yi maganinsa. In mun zo a sunna, malamin da ya bincike akan wannan ya ce da wuya a nan a karaɗe sunna, ya ce amma ya ɗauki littafai guda 15 inda ya ga abin da ya shafi talauci, kalmomi sun kai 157. Duka wannan yana nuna me? Yana nuna kai lalle musulunci ya damu sha'anin talauci. Saboda haka duka wannan bayanai na Alƙur'ani da sunna, ba mu je ma littafai sauran littafai na fiqh ba, wato suna nuna cewa lalle mutane su fita daga talauci, abin da musulunci yake buƙata ke. To sai mu zo abu na ƙarshe, hanyoyin magance talauci. Na kasa hanyoyin magance talauci kashi biyu. Hanya ta farko na kira ta at-turuqu salbiyya, salabiyya, ta biyu kuma at-turuqu al-ijabiyya. Wato ina nufin abin da yake nufi da at-turuqu as-salabiyya, wato hanyoyin daƙile talauci, amma ta hanyar a hana kaza, an hana kaza, an hana kaza. In an bi waɗannan hane-hanen, to za a daƙile talauci. Misali, bari mu fara da riba. Riba, Allah subhanahu wataala ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Imam Abu Hanifa ya ce ba ayat take ba shi tsoro irin wannan a cikin Alƙur'ani, saboda Allah ya kira maciyin riba ba da sigar kafiru ba, ya ce kafar, ba da sigar athimun ba, mai sabo, ya ce athim, ya ce wannan ya ba shi tsoro. To saboda haka yaɗuwar riba a cikin al'umma, wanda yakan sa al'umman nan zama talakawa, ko in ce matalauta, ba talakawa nake kira, matalauta sun fi yawa. In muka ɗauki gajeren misali, tsarin bankuna wanda suke na riba, mutane suna kai, masu kuɗi suna kai kuɗinsu domin a bawa mutane bashi Da ƙari, wato da ruwa. Masu kuɗin da sai kai wannan kuɗaɗensu ba su fara asara su. Ko da ke wani ya ce ai su ma suka samu asara, amma da wuya. Ba su da asara. In ka zo ka karɓi kuɗin nan, juyawa ka yi, kashewa ka yi, ba juyawa ba, da ka juya ɗin ka samu riba ko ka samu asara ko baka samu komai ba, dole ka kawo ƙari, dole ka kawo ƙari. To kaga wannan tsari ikan sanya 'yan alaba ku mu samu su fi yawa a ƙasa, wanda inda cewa aka yi tsari na bankin musulunci aka yi, a je a ringa karɓa kan cewa in an samu riba zan samu, za ka samu. Idan kuma aka samu asara, bayan an bi duk abin da za a bi, kai ne mai asara, kai mai dukiya. Idan ku ainihin da hannuna a ciki, dole ni ma in ɗauki asara ko in ɗauki asara gaba ɗaya. To wannan a taƙaice dai ba lokaci, tsarin riba yana da bayanai masu yawa wanda suke nuna cewa lallai suna janyo, wato yana janyo talauci a ƙasa. Sai kuma mai algulul, Allah ya hana gulul, ina nufin riba sai mun batta. Sai gulul, menene gulul? Satar dukiyar jama'a. Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti ma ghalla yawm al-qiyamah. Misalin gululu shine a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum isata daga ganima kafin a raba ta, kaga dukiyar ta jama'a ba a baka taka ba, ka saci wani abu. Akwai sahabin da aka samu bayan an gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a wuta, wato ya ga wata riga a tare da shi tana cin wuta. Da aka bincika sai aka riga ya ɗauka kafin me? Kafin a raba. To bayanai game da gululu suna da yawa, kuma gululun nan abin takaici gashi ana cikinsa da yawa. Idan aka ɗora ka harkar duke jama'a sai ka mamaye, ka yi rubuta ciki. Ko da yake an ce sawa bakin zuwa yana cewa me? Wato ba bakere ne ba a so ko? To duka musulunci ba ya so. Akwai abin da ake da hadayar ummal. Hadayar ummal ita ma dole a batta. Wato ainihin ma'aikaci ka kai masa wani abu, ko da kuwa buƙata bata tashi ba. Da zarar ana da mutum gwamna a ce kai masa kayan buƙata da na iyalinsa. Wani yana cin hadayar ummal wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Ibn Lutubiyya ya haramta wannan. Ibn Lutubiyya an sa shi aikin karɓo zakka, to shi bai sani bawan Allah da ya je ya karɓo, su kuma sun bashi wani abu nasa daban. Da ya zo sai ya ce haza lakum wa haza uhdiya li, wannan naku ne na gwamnati, wannan kuma bana aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dandana ita shi hukan mambari, ya hukan mambari. Ishi ta ya zama aiki mutum a matsayin ma'aikacin gwamnati kuma ya zo ya ce wannan bana aka yi, dan me yasa bai zauna a gidansu ba, gidan mahaifinsa da mahaifiyarsa? Bai zauna ba iga ko za a kawo masa. Saboda haka hadayar ummal sai mun batta domin tana kawo matsala. In za a samu hadayar ummal to za a samu manyan ma'aikata wato ba sa tafiya daidai, sun lalace. Misali in za su ɗauki ma'aikata sai wanda ya zo ya kawo wannan abin, kaga za a ɗauki lalatacce a bar nagari misali, sai an bar wannan. Sai mai kuma arishwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi, a ruwaya saubana ma war ra'ish. Allah ya tsinewa mai karɓar rashawa, Allah ya tsinewa mai bayar da rashawa. A waccan ruwayar har da kuma wanda ke tsakani, saboda mutum girman ofishinsa ikan kai yadda ba za a ji a danka masa hannu da hannu ba, amma sai a yi sai a ba wani mika masa. To kaga yanzu za a ce misali a ce tsinani a cikin harka kuma ta yi albarka, ba za ta yi ba. Daga cikin wani akwai al'itikar, ɓoye kaya, kayan da suke ainihin muhimmai ana matsanancin buƙatar su. Wasu malamai sun ci ɓoye abinci, amma ni na fi karkata ga Abu Hanifa a Shafi'i, wato Shafi'iyya da suka ce a ba sai abinci ba, duk abin da ake matsanancin buƙata a kansa kuma ka ɓoye, ya zama kaɗan kaɗan za ka gurin ga gutsura mutane.
To wannan mummunar hanya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. To bari an yanke wasu abubuwan da Allah. To saboda haka a ciki na kawo, wato tun na kawo sha'anin banki, na kawo at-ta'amin tijari, commercial insurance, wanda alhamdulillah yanzu a duniya ana ta ƙoƙarin a koma tsarin wato inshora ta musulunci. Tsarin inshora ta musulunci. A nan ma, a wannan ƙasar tamu ma ana ta wannan ƙoƙarin, sai mu fatan Allah ya ba da sa'a. To bari in je hanya ta biyu, a turkul ijabiyya, hanyoyin maganin talauci wanda su kuma na ayi ne ba kada ayi ba. Farko akwai alhaddu alal amali. Musulunci yana jan hankalin musulmi a tashi a aiki. Ayoyi da dama suna nuna cewa wanda ya aiki shi yake samu a duniya da lahira. Wato ainihin ba za ka zauna ba ka yi aiki ba kuma ka ce za ka samu. Irin abin da Bahaushe yake cewa, bakin da Allah ya tsaga, yanzu ya tsaga maka bakin kuma ya maka wahalar saka maka. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka musulunci yana ƙarfawa a tashi a yi aiki. Bari ga muku ta kisa da Allah ya haƙuri kaɗan. Wato Ibrahim bin Adhama da ɗan uwansa ko abokinsa Shaqiq al-Balkhi, duk wannan a zamanin wato ainihin tabi'ai ne aka yi. Manyan malamai ne kuma sufaye masu tsoron Allah. Shaqiq al-Balkhi idan yi sallama da abokinsa cewa ya tafi fatauci. Bayan kwana biyu ba daɗe ba sai ga ainihin abokin nasa ya dawo, Shaqiq al-Balkhi. Sai ce, ya na ka dawo kai da kace ka tafi fatauci? Sai ce, ai na je zan huta na gindin wata bishiya, sai na ga wani tsuntsu baya ji, baya gani, baya iya motsa kansa. Amma da aka jima kaɗan sai na ga wani tsuntsun ya zo ya bashi abinci. Saboda haka sai na dawo. Wato kaga shi ma abinci zai zo masa kenan. Sai wannan malami abokin sai ce, kash, yanzu maimakon ka sanya kanka cikin lafiyayyen tsuntsaye sai ka sanya kanka cikin marasa lafiya. Ai annabi yana cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Sai ya sake haɗa kayansa sai kuma fatauci. To saboda haka musulunci baya son zaman banza. Ba ma in mun duba ba za mu ga ai hatta sallah da Allah ya kira mu muna gamawa sai ki mu tashi mu tafi nema. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Amma da aka gama sai shi me fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, fantashiru fil ard wabtagu min fadlillahi. To ka duba wato ainihin sallah ma kenan. In mun duba za mu ga wato ainihin aikin haji ma Allah ya ce bai hana a nemi abinci ba a lokacin aikin haji, a nemi kuɗi ba. To wannan kenan, bari da Allah ya haƙuri in tafi a gurguje. Abu na biyu, lalle sai mun yunkura wajen kafa hukumomi na zakka ko kuma farfado da su. Yanzu mu a Kano muna da hukumar zakka, amma gaskiya ta yi bacci, ta yi bacci. To saboda haka tsari ne na Allah subhanahu wataala. Zakka tana da bambanci da haraji. Haraji in an karɓa aikin ƙasa za a yi muku. Ita ko zakka Allah cewa ya raba bayinsa. Kaga wanne ne a ciki zai fidda talauci? Zakka za ta fidda talauci. To amma a baku cikin talauci ba tsarin zakka, a muku ta kyale-kyale a gari, sai zama mutum yana tafiya kan titin mota ta kaɗe shi saboda bai san ina ta tunanin abinci. A haka ta taɓa faruwa. Mutum yana tafiya akan hanya ana ta masa hon, ana hon, ana hon, sai da mutumin wanda yake cikin mota ya fito ya girgiza shi, ya ce kai baka ji ne? Mukurma ne kai? Sai ce wallahi ina ji, tunani nake yi. To ko dai dakata ne. To bari mu faɗa a gurguje kawai. Wato akwai bunƙasa noma, hanya ce ta wato fita daga talauci. Bunƙasa masana'antu hanya ce ta fita daga talauci. Amma wannan sai an samar da me? Sai an samar da wasu sinadarai. Misali, in ba wutar lantarki, in ba isasshen ruwa, in ba hanyoyi masu kyau, wannan abubuwa ba za su yi ba. Sai an samar da wannan. A sha'anin noma wani abu mamaki, Za ku ga wato wani hadisi wanda ya zo, Muslim ya fitar da shi, wanda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa in qamat ala ahadikum alqiyama wa fi yadihi fasilatun falyagrisha. Idan da za a ce kiyama za ta tashi, gashi mutum yana riƙe da tushe na dabino yana so ya kafa, to annabi ce to ci gaba kafa. Wannan yana nuna matsanancin yadda musulunci yake son a yi ne a bunƙasa sha'anin noma. Kaga da sai a ce tun za ta tashi alƙiyama a ya kamata a bari. Wannan ina nuna mana haka. Sannan me albunukul islamiyya, yanzu ne mai gabatarwa yake faɗa wato irin ƙoƙarin da aka yi ta yi na kawo bankin musulunci. Ni ina iya tunawa a wannan ƙasar ta Najeriya tun daga 1983 ake ta yunƙurin kafa bankin musulunci. Lokacin da wata ƙungiya ta zo, Baitul Mali Islami, a ciki akwai manyan sarakuna na Saudiya, Muhammad Faisal, a ciki akwai manyan malamai irin su Kardawi, Yusuf Kardawi. Alhamdulillah, muna jami'a a shekarar ƙarshe a wannan lokaci mu muka ringa raka su wurare gabatar da lacca da sauransu. A wannan tun a wannan lokaci aka fara yin lokacin Shagari kenan. Amma aka ce wata doka ta hana, to ana ta yi, ana ta yi, yau shekara 33 kenan. To sai a ƙarshe ƙarshen nan 1900 a shekara ta 2011 aka kafa bankin Jaiz. Kaga alhamdulillah dai an yi nasara. To saboda haka kafa irin wannan bankuna ba shi kaɗai ba, a ta kafa su. Akwai kuma abin da yake da attakaful ijtima'i. Takaful, an ce ita wannan kalma ita kaɗai takaful ta shahara, tana nufin me? Tana nufin tsarin inshora na musulunci, shi ma ba lokacin bayaninsa. Sannan a kafa wato al'auqaf, waqaf, wato shi ma yana buƙatar lacca ita kaɗai. Ba mu san waƙaf ba, ba mu san amfaninsa ba. To wannan ma hanya ce da za a bunƙasa tattalin arziki a fita daga talauci. Sannan kuma a samu abin da yake al-mu'assasatul khairiyya, wato ainihin wato a kafa ƙungiyoyi na tallafawa musulmi. A shekara ta 2007 wata umra da muka je, wallahi aka yi wani wuri a Madina, ana kiransa Sundukul Madina. Sunduku mai kenan? Kamar akwati ko? Sundukul Madina. Amma me ake yi? Sai muka tarar da wato ainihin manya-manyan ɗakuna, hall hall guda takwas a cike da kayayyaki. Wani abinci ne a cike da shi, wani tufafi ne a cike da shi, wani kayayyakin gida ne a cike da shi, haka kowanne cike. Kuma mota za ta iya shiga cikin wannan hall ɗin, wannan ɗakin, ta ɗebo kaya ko ta kai kaya ta juya ta fito. Guda takwas. Me suke yi wannan? Suna da ma'aikata a Madina da Makka wanda suke suna kusa da mutane. In sun ga mutum matalauci ne, za a zo nan a nema masa abin da yake buƙata, abinci yake buƙata a ɗauka a kai masa, ba tare da ya tambaya ba. Shine wasu ke cewa slogan ɗinsu, alfaqiru nahnu na'rifuhu wa la ya'rifuna, alfaqiru nahnu na'rifuhu wa la ya'rifuna, wa natlubuhu wa la yatlubuna. Aka ce mutum ɗaya ne ya fara yin wannan tunanin. To a gaskiya muna da buƙatar a ce muna da irin wannan. Kuma su abin da isa wato suka ce sai dai su nemi mutum, saboda suna da jin karamci, jin girma da izza cewa mutum ba zai fito ina nema ba. Saboda haka sai za a zo a lallaba a ce na kana buƙatar kaza, saboda haka gashi an kawo maka. Kuma hanyar da suke samu shi ita ce wato ya zamana cewa mawadata su dinga kawo duk abin da ba su da buƙata sun gama da shi. Abin da baka da buƙata ka gama da shi, to kawo nan. In ka kawo sai a gyara, sai a ba wa matalauci. To gaskiya dole in dakata a nan. Wataƙila a ce da ni, to menene waraka? Abin da zan ce a nan shine a irin wannan gaskiya an kawo abubuwa da yawa. Abin da ya kamata a yi shine ita Inuwa ta kafa ɗan wani kwamiti da za a ce takardarwa ne, makalarwa ne, makalarwa ne, me za a fitar a ciki? Sai a ce to da me za a fara? Na yarda dai na ba da kaina an za a kira ni wannan kwamiti a ce me za a fara da shi, a ɗauki abu ɗaya ko biyu ko uku, to bari mu fara da wannan. Shi nake ba da shawara a kai. Saboda haka a nan nake cewa dole in dakata.
Allah ya sa mana albarka kan abin da muka faɗa. Allah ya sa azumin karɓaɓɓe ne. Kuma wannan wato ƙungiya, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafata. Wato da ana ganin kamar ta ɗan yi bacci, ta ma alhamdulillah yanzu ta miƙe, ta samu zakakurai. Allah ya taimake su. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala. Da fatan yan uwa za a yi haƙuri bisa wannan tsawaitawa. Zan kira shugaban taro dan saboda yana da wani sako da zai isar da su insha Allah. Sheikh Ibrahim Khalil.
Assalamu alaikum. Kira zan yi cewa shi malam liman, saboda limami ne kuma malamin makaranta ne kuma ritaya ne, da haka aka yi masa afuwa. Amma wannan afuwa ta ja layi. Kowane wanda zai gabatar da takarda, duk abin da zai tabbatar ya gama a minti 30. In yi minti 20 za a gaya masa minti 10. Idan ya cika ya tsaya, bai tsaya ba, za a janye makirfuna gabansa.
Allah ya saka alkhairi. A gurguje muna maraba lalai da mai girma Santurakin Kano, hakimin Kunci, Alhaji Ali Ado Bayero. Muna maraba lalai da shugaban hukumar makarantun Alkur'ani da makarantun Islamiyya na jihar Kano, Gwani Yahuza Gwani Sale Dan Zarga. Muna maraba lalai da Malam Ibrahim Ado Kurawa, tsohon darakta janar na hukumar adana muhimman bayanan gwamnatin Kano. Muna maraba lalai da Alhaji Ado Muhammad, mataimakin shugaba na hukumar gudanarwa ta Freedom Radio. Saura yan uwa, muna muku maraba lalai insha Allah.